Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Hidaya, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Hidaya ta yi murmushi, ta ce, "Kai Momi, me yasa kike tunani?" Kafin Momi ta ce komai, Hidaya ta yi waving hannu wa Momi ta ficewarta. Motar ta ta shige, mai gadi ya buɗe mata gate, ta nufi gidansu ɗan Moha. Straight ta yi parking a kwanan yadda ta saba, yau kam har da na nata. Kafin ta fito daga motar ta sa yau kan ba baba mai gadi ma a bakin gate ɗin, don haka ta shiga hankalinta a kwance. A falo ta tarar da Shams, ta ce, "Bini." Suka shige ɗakin Alhaji Ismail. Yau ma Shams na laɓa a bakin ƙofa da tsintsiya a hannunta. Haka Hidaya ta yi duban duniyar nan bata ga wannan CCTV da take nema ba. Can ta haƙura ta ce za ta duba ɗakin mamansa ko ya kai can. Shams ta ce da ta bari sai gobe don kar a kama su, hakan ko aka yi. Har Hidaya ta fice daga gidan ba wanda ya ganta ko mai gadi ma. The next day again Shams ta mata waya da ta zo, ba kowa a gidan. Haka ta sake shiri ta je da niƙab nata, sai dai yau bata yi fakin motar ta a inda ta saba ba. Ta dan fito da ita daga kwana ɗin kwas, an yi fakin wata mota a inda ta saba fakin nata. A bakin gate suka haɗu da mai gadi, ta gaishe sa tare da faɗa masa Aisha ce ta ranar, friends na Shams. Suka ɗan gaisa sannan ta shige. Yau ɗakin mama suka shiga, ta yi searching ɗin duniya, still shi ma bata samu ba. Har cikin filon sanda ta dudduba duk wayan ba komi. Ta yi kusan 25 minutes a gidan sannan Shams ta ce mata da ta tafi kar a kama su. Ta ki ita wai a dole sai ta samu abin da take nema. Sanda ta ƙara minti 10 a gidan sannan ta yarda za ta tafi. Har ta fita daga gidan, bayan ta ja ta rufe, jiya wanda ta yi suka haɗa ido huɗu da ita da ɗan Moha, sun kusan 30 seconds suna kallon juna sannan ta ce, "Sorry." Ta matsa gun da sauri ta yi gun motar ta buɗe ta shiga ta fice da gudu. Ɗan Moha ya ce wato plate number ɗin motar ya karanta kenan, ya kuma nanatawa yadda bari manta ba sannan ya shige ciki. Suka haɗu da baba mai gadi, ya ce, "Baba, wacce wannan kuma?" Baba ya ce, "A ɗan Moha, ka dawo ne? Ai ƙarshen ce Aisha." Ɗan Moha ya ce, "I knew it." Da ƙarfi, "Na san yarinyar nan, dole na san ta, but I don't know a ina." Sai ta nasu mama ya nufa, bai ga Shams a falo ba, haka ma a dining space, don haka ya kira sunanta, ta amsa nan da nan ta bar duk abin da take yi ta fito. "Ina kwana?" Ya ce, "Ya kike, Black Beauty?" Wai ya zo ga washe baki gun mutuniyar, sai ka ce an mata albishir da gida aljanna. Ta ce, "Lafiya kalau." Haƙoran nan kamar mai tallan makilin. A zuci ɗan Muha ya ce, "Mumu, I'm just using you." Ya ce, "Yanzu friend naki Aisha ta bar nan ko?" Shams ta ce, "I, ko kun haɗu ne?" Dan Muha ya kiɗa mata kai tare da mata wannan shegen murmushin nasa mai kashe mata jiki. Ya ce, "Ko za ki iya kiran ta ki ce mata ta zo gobe? Ina son in saba da ita, na ga she is come just like you." Shams ta yi shiru for a while. Dan Moha ya ce, "Come on Shams, don't you trust me?" Tare da masa yin mutuniyar bata san santa. Ta ce, "To zan kira ta ba." Dan Moha ya ce, "Yawwa Black Beauty, but fa kar ki ce mata I asked you to do so, kin ji ko?" Gyaɗa kai kawai take kamar shashasha, ko da shike daman shashashan ce. Dan Moha ya ce, "Yauwa, kira ta to yanzu, kar ki manta an jima." Shams ta ce, "Kar ka damu, har zaka sa ni abu in ki ko in ce na manta, ka san ba za ta yiwu ba." Dan Muha ya ce, "Na sani, kawai dai ki kira min ita yanzu." Ta yi shiru don ta rasa menene za ta yi. Ita har ga Allah tana mutuwar son dan Moha, she can do anything don ya so ta. Tunani kuma take taya za ta ci amanan Hidaya. Haka da shedan ya ta mata wasa da yar hankalinta, daga ƙarshe ta yarda biya wa dan Moha buƙatarsa dan shashanci. Dan Moha ya ce, "Au, ba za ki kira min ita ba kenan?" Shams ta ce, "To me za ka min in na kira maka ita?" Dan Moha ya ce, "Ko me kike so?" Ta washe haƙura sannan ta ce, "Da gaske?" Dan Moha ya ce, "Show my black beauty, zan kai ki shopping ma in kina so." Dama wayar jahilar na hannunta, tana jin haka ta sa namban Hidayan ta kira. Bugu ɗaya biyu Hidaya ta ɗauka, ta ce, "Hello Shams." Shams ta ce, "Ki zo gobe kamar time da kika zo ya kinji." Hidaya ta ce, "To, ina dai baran samu kowa a gidan ba." Shams ta ce, "I mana, sai ka ce baki yarda da ni ba." Hidaya na son sake magana, Shams ta ce, "Sai an jima." Masu karatu, karfa ku manta a handsfree aka yi wannan wayar, duk dan Moha na ji. Ya ce, "Yauwa Black Beauty, gobe za mu je Shoprite ko?" Shams da shashanci wai i. Dan Moha ya ce, "Yauwa," tare da miƙewa ya fara tafiya. A zuciya ya ce, "Ban taɓa ganin bahuwa sokuwa full like Shams ɗin nan ba." Ya yi murmushi sannan ya wuce site nasa, sai nanatawa yake a zuci, "Yau zan ga Aisha, dan ni har a yau ban yarda I don't know this girl ba. Gani nake kamar wata wanda na sani ce. We will see tomorrow."
Washe gari, exactly time da Hidaya ta iso gidan su Dan Moha jiya, haka ta hallara ma yau. Ta yi fakin motar ta inda ta saba. Duk Dan Moha na laɓe daga wata lungun, shi ma yana kallon ta. Ta ɗaura niƙaf nata, sannan ta fito. Ta kusa kaiwa bakin gate na su Dan Moha ya fito daga gun buyarsa, ya karasa ya ga plate number din sak irin na jiya ne. Ya yi murmushi sannan ya bayan ta. Ta kai bakin gate ɗin kenan ta sa hannu za ta buɗe. Dan Moha ya sa hannu a cikin aljihu ya ciro wata hanki da gani ya sa mata irin wannan maganin ne mai sumar da mutum ɗin nan. Nan da nan ya manna mata a hanci. Kafin ta yi ƙoƙarin kwatan kanta, ina, maganin ya bi hancinta. Ta kwanta a jikinsa a some. Nan ya ɗaga ta ya maida ita cikin motar ya ijiye ta a baya. Sannan ya taho gaba ya kunna motar suka bar unguwar. Driving ɗin Dan Moha yake kamar zai fita sama. Yana gudu yana kallon Hidaya ta mirror, wanda niƙab nata har yanzu na fuskar ta bai cire ba. Haka har suka isa Sharaɗa Phase 2. A daidai gadar gidan wata plate gida ya tsaya, ya fita ya buɗe gate, sannan ya kuma dawowa ya shiga da motar cikin gidan, ya rufe gate ɗin, ya sa lock ta ciki har da datsewa da kwaɗo. Direct ƙofar entrance ya wuce ya buɗe, sannan ya nufa gun motar ya buɗe ƙofar. Bayan ya ɗauko Hidaya kamar baby a hannu, ya shige da ita cikin gidan, ya kai ta wata ɗaki ya kwantar da ita a kan gado. Kujerar da ke gefen gadon ya dawo kusa da inda ya kwantar da Hidayin, sannan ya mika hannu ya sunce niƙab ɗin. Waro idanuwansa ya sosai kamar zai cire sanda ya kusancin tuntuɓe akan kujerar da yake kai. Da ƙyar ya iya ya dawo kan kujerar da hannuwansa bibbiyu akan bakinsa. Cause he can't believe what his eyes are seeing. Da ihu ya ce, "Hidaya, is this real you?" Ya sa hannu ya murza su idanuwansa, still Hidaya yake gani a gabansa. Ya miƙa hannu ya soma shafa fuskarsa. "You are real, Hidaya, it is real you." Bai san sanda ya yi hugging nata ba, ya kusan 2 minutes rungume da ita, sannan ya sako ta ya cire mata hijabin da ke jikinta. Mistakenly ribbon da ta ga kama gashinta da shi ya sunce, gashin nan suka zuzzubo kan kyakkyawar fuskarta. Kyanta ya sake bayyana. Ya matso da kujerarsa kusa da ita sosai, ya sa hannu yana daga lock ɗin hair da ke kan fuskarta, sannan ya zura mata ido sai ka ce ya so maganinta ko kyakkyawar kyafta ido bai yi. Minti 20 Hidaya ta ɗan lumshe ido, Dan Moha ya gyara zamansa. A hankula ta buɗe idanuwanta, fuskar Dan Moha ta so magani, ta tsala wani irin ihu, sannan ta miƙe a zaune. Dan Moha ya ce, "Calm down, I'm not gonna hurt you, my baby." Hidaya ta ce, "Dan Moha, is this really ko kuma mafarki nake?" Dan Moha ya ce, "I'm surely the one." Ya miƙa hannu ya riƙo hannun Hidaya. Ita ko ta kasa ƙwace hannunta, ta tsaya kallon sa kawai don bata san me ba, sai ji take kamar tana son Dan Moha. Dan Moha ne ya katse mata tunani tare da faɗin, "Let me get you something to drink." Ya miƙe, Hidaya ta riƙo hannunsa. "No, please, ina muke? Dan Allah ka kai ni gida." Dan Moha ya mata murmushi sannan ya ce, "Don't worry, zaki je gida, ina zuwa." Ya bace ya taho mata da drink da ruwa. Ya ijiye mata, ya buɗe bottle water ɗin, da ƙyar ta amsa ta ɗan kurɓa. Yanzu ne ma ta ji ba hijabinta a jikinta, gashi daman ba wata kayan kirki ba ne a jikinta. Wata top ce duk ta matse ta. Hannu ya sa a ƙasa ya ɗauko hijabin nata sannan ya mika mata. Nan da nan ta amsa ta rufe kirjinta da shi. Sannan ta ce, "Dan Moha, take me home, please." Dan Moha ya ce, "Don't worry, you will go home bayan kin amsa min wasu tambayoyin da nake son miki." A cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, "Wasu question kuma?" Dan Moha ya ce, "First of all, me haɗin ki da Shams?" Hidaya ta yi kamar bata ji sa ba. Ya ce, "Hello." Hidaya ta ce, "What? Babu komai tsakanina da ita. She just my friends, okay? So take me home, please." Dan Moha ya ce, "Real, just a friend? Dan me yasa baki tashi visiting nata sai in har ba kowa a gidan?" Hidaya ta ce, "Come on, Dan Moha, don't be silly. I don't know what you are talking about. Ka kai ni gida or else in maka ihu." Murmushin sa yi sannan ya ce, "That attitude of ours har yanzu is in your whole. Back to business. Ina jin ki, tell me, me haɗin ki da Shams? Cause I'm sure Shams ba friends ɗin ki bace. You guys must be up to something. Ki gaya min in har you wanna go home." Hidaya ta daka masa tsawa. "Na ce maka she is my friend. What else do you want me to tell you?" Dan Moha ya shiru. Sannan ya ce, "You real are cute in kina masifa, my baby. So ba za ki faɗa min ba?" Hidaya ta kiɗa masa kai ya soma zancen zuciya. "You think you are smart, oh, lol, kar ki damu. I'll find out myself, Shams." Yayi wata murmushin mugunta, miƙe waye ya nufa gun ƙofa ya buɗe. Hidaya ta ce, "And where do you think you are going?" Dan Moha ya ce, "Home." Hidaya ta taso ta zo ta same sa. "Please kar ka min haka dan Allah ka kai ni gida. Ba na son mami ta shiga damuwa, please, I'm begging you. Muhammad, na san you can't do this to me." Dan Moha ya ce, "Then stop forcing me to. It is simple, ki gaya min me ke kai ki gidanmu and me yasa baki zuwa sai in ba kowa a gidan."
Hidaya ta ce, "I don't have answers to these questions because ban san me kake faɗa ba. Dan Allah ka kai ni gida." Dan Muha ya ce, "Fine then. Sai ki zaman ki anan, dama ban gaji da ganin ki ba." Hidaya ta ce, "Please Muhammad, so you can kidnap the person you love. Remember Dan Moha, ka ce you love me, then me yasa zaka raba ni da mommy na in me yasa? Shin zaka iya yin haka ma wanda kake so?" Jikinsa duk ya sanyi, ya kasa cewa komai, ya ja ƙofar yayi locking ta waje kawai. Hidaya ta fara buga ƙofar. Dan Moha, let me out of here please. Sai bugawa take. Dan Moha na tsaye a bakin ƙofar ɗakin, ta fi minti 2 tana bugawa. Sai ya sa hannu ya buɗe ƙofar tare da faɗin, "Come, let's go." Sanda ya bari ta matso kusa da shi, ya sa hannu a aljihu ya ciro hankin ɗazu ya manna mata a hanci. A take ta kwanta somammiya a jikinsa. Ya ɗaga ta ya kai ta kan gado ya kwantar da ita, sannan ya samu wata igiya ya ɗaura hannuwanta biyu da gadon, haka kafar ta ma, yadda ko ta tashi ba za ta iya guduwa ba. A hankali ya cire mata hijabin da ke jikinta. A ƙasan ɗakin ya ga ribbon nata, ya miƙa hannu ya ɗauka, sannan ya mata fakin gashin ta ɗaya, ya bata peck a kumatu, sannan ya bace ya tare taxi don bai so tafiya a motar Hidaya ba, kar ya haɗu da wanda ya santa da motar asirinsa ya tono. Bayan isarsa gida ya watsa ruwa, ya feffeshe turare, ya gyara gashin kansa, ya sa jeans da t-shirt. Dan Mohan ne yanzu duk uban wankan nan gun Shams za ta lalle. Ƙarar Shams ya jiyo a kicin, ya yi wani shu'umin murmushi, sannan ya kai daidai bakin ƙofar ya tsaya ɗan jingina da bango. Ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, ya yi folding arms nasa kamar mai jiran a masa pictures. Ko cikakken 30 second bai yi ba, turaren sai buga hancin Shams. A take ta juyo tare da masa murmushi. Shi ma murmushin ya mata, shi ma ce, "Ko kin manta yau zan kai ki shopping ɗin?" Shams ta ce, "La haka fa, ya haƙuri don Allah, kar ka fasa, aiki ne ya min yawa sai na ɗan sha'afa." Dan Moha ya mata murmushi sannan ya ce, "Don't worry, je ki shirya mu tafi." Ta ce, "To, ka jira ni a falon." Sai washe baki take ta yi nan da nan ta kammala abin da take. Dan Moha na jiranta a falo, ba abin da yake yi a zuciyarsa sai zagin Shams. Shi har yau mamaki yake, how stupid and senseless can she be? Bayan like 5 minutes Shams ta fito, jan bakin nan kamar mai jiran a mata kiss ta shasa sosai. Gashi ja bai karɓi bakin fuskar ta ba ko kaɗan. Ga giran nan katin katin, ga concealer kamar an shafa mai, sai wani sallama yake. Kayanta ne kawai yayi kyau, doguwar riga ce. Sai ta yi irin rolling ɗin nan da Dan Moha ya ganta bai san sanda dariya ya kubce masa ba. Ya ce, "Black Beauty, kin yi kyau, amma wannan jan bakin bai yi yawa ba." Shams ta ce, "Ai haka ake yayi yanzu, shine makeup na zamani, baka gaya min kyau bane?" Dan Moha ya ce, "A sosai ma, let's go." Shams ta ce, "I." Dan Moha ya miƙe tana biye da shi a baya. Daidai gun motar sai ya tsira, ya buɗe ya shiga, ita ma ta buɗe gaba ta shiga. Mai gadi ya buɗe musu ƙofa. Bai ce mata komai ba, ita ko sai kallonsa take yi har ya fara feeling uncomfortable. Ya kunna cool music nasa yana ɗan bi a hankali. Shams kamar ta haɗiye Dan Moha a haka suka isa Sahad, dan bare iya shiga da ita Shoprite ko Sabuwar Jifata ba kan gwamna Shahad din dai. Bayan yayi parking ya ce, "Mu je ko?" Suka fita a tare, tana biye da shi a baya. Suka shiga, ya nuna mata trolley ɗaya ta ɗauka, ya ce, "Oya, ki zagaya ki ɗauki duk abin da ya miki kyau, sama ki haura ki ɗauki komi, it is our day, Black Beauty." Tare da winking ɗinta Shan sai ka ce wanda aka ma albishir da aljanna, baki na rawa ta ce, "To to, kana jira na a nan kenan." Dan Muha ya gyaɗa mata kai. Su Shams ba a taɓa shopping ba, sai ɗiban kaya ake yi kamar hauka, ba abin da ta san amfaninsa da wanda bata san amfaninsa ba, komai ɗauka take yi. Sanda ta yi minti 30 sannan ta ƙara gun ɗan Muha tare da faɗin, "Wallahi na gaji ne kai, amma kayan kam har yanzu akwai wanda ban ɗiba ba." Dan Moha ya so yin dariya, da ƙyar ya haɗe sannan ya ce, "Black Beauty, kar ki damu, za mu dawo next time." Ya miƙe suka nufi gun biya, aka yi totalin abin da ta siya. Haka Dan Moha ya biya har da siya mata ice cream, aka sa mata kayan cikin leda, sannan suka nufi gun motar. Suna shiga Dan Moha ya ce, "Ni kam ina ƙawarki Aisha?" Shams ta ce, "Ai mun yi waya da ita kan za ta zo ya, amma bata zo ba." Dan Moha ya ce, "Ashe Hidaya ce ba Aisha ba, kika min ƙarya ko, Black Beauty?" Shams ta yi shiru, zuciyarta ta fara bugu. Ita ba ma sanin gaskiyan da Dan Moha ba ne ke damunta ba, kar ya ce zai rabu da ita dan ta masa ƙarya ne. Na ce jija ka bahu can. Ta ce, "Ya haƙuri dan Allah, wallahi Dan Muha kar ka yi bashi da ni wallahi." Ta ce, sai kuma ta yi shiru. Dan Muha ya ce, "Wait, ita ta ce me? Tell me, ko kina son in daina miki magana ne?" Shams ta ce, "A'a, dan Allah ka bar faɗin haka, zan iya yin komai dan kai." Dan Muha ya ce, "Yauwa, yar garin so, ina jin ki, gaya min me ta ce miki." Shams ta ce, "Amma fa kar ka gaya mata wallahi, kawai idan kai ka tambaya mi sai yasa zan gaya maka." Dan Muha ya murmushi sannan ya ce, "Haba Black Beauty, kar ki gaya min abu sannan in ce in gaya wa gulmarki ne ba so, ki kwantar da hankalinki and tell me." Shams ta ja numfashi sannan ta ce,
Hidaya ne true identity nata kamar yadda ka faɗa, ce mata ya karna kuskure na gaya maka true identity nata, da yake akwai wani abun da take nema a gidan ku wanda har yau ni ma ta ki gaya mun. Dan Muha ya ce, "Abu? Wani abu kuma take nema?" Shams ta ce, "Ni ma ban sani ba, amma ɗakin dadan ku take shiga." Dan Muha ya ce, "Wow, sha Black Beauty, bata gaya miki ba? Anya ba ke yake son ɓoye min ba? Ai ta yarda ke, me yasa ba za ta gaya miki ba?" Shams ta ce, "Allah faɗan Muha, ba ƙarya nake ba. Nayi na yi da ita, ni ma ta ki gaya min me take nema, amma ta ki." Dan Muha yayi taking shaf tun sannan ya ce, "Kin san me nake so da ke, Black Beauty?" Shams ta ce, "A'a." A taƙaice Dan Muha ya ce, "Ba ni phone number ɗinki." Ya mika mata wayar, sannan ta zuba masa yi saving. Ya ce, "Hidaya tana gona." A cikin rashin fahimta Shams ta ce, "Kamar ya?" Dan Muha ya ce, "Na kai ta guest house na Daddy, tana can." Shams da yake shan ice cream nata sanda ta ɗan shaƙe, sannan ta ce, "I, ka sace ta fa kenan." Dan Muha ya ce, "Kamar haka ba ki damu. Ina son kai in san me ke kawo ta gidanmu, ke ma ba kina son ki sani ba?" Shams da ta shiga cikin tsoro ta ce, "I." A tsorace Dan Muha ya ce, "Ya na ga yanayin ki duk ya canza? Ba ki son na sake kai ki shopping?" Shams ta ce, "A'a, ina so mana. Ni ko ba shopping ba, ina so in riga kasancewa tare da kai always." Sannan Dan Moha ya shaƙe shi kaɗansa. Shams da ta ruɗe bisa taron da Dan Moha ke yi ta ce, "Kai fakin mana." Sannan ita a ganin ta abin da ta faɗa ne ya sa sa nishaɗi har ya shaƙe shi, ko maganar ta kamar zagi ta shiga kunnensa, sai ja mata Allah ya isa yake yi.
Da ƙyar ya bar taron har suka iso gida ya fakin, ta buɗe ƙofar za ta fita kenan ya ce mata, "Wait." Ta tsaya, ce, "Ina son fara aiki da ke, Shams, can I trust you?" Shams ta ce, "Sosai ma, anything for you." Dan Moha ya ce, "Sure, ba ki betraying dina ba?" Shams ta ce, "Ina, ni wallahi ba zan yi ba." Dan Moha ya ce, "Fine, yanzu for a start zuwa anjima, like bayan la'asar, zan koma gun Hidaya, so zan miki magana sai ki kira ta." Haka dai ya ta faɗa mata yadda plan nasu zai yi working. Daga ƙarshe ya ce, "And in har bata gaya miki na yi kidnapping nata ba, kar ki nuna mata kin sani." Shams ta ce, "To Dan Moha, na ji, na gode sosai da kai yarda da ni haka, and also for the shopping, na gode sosai." Dan Moha ya ce, "Is the least I called for you, Black Beauty. In har kika min abin da na buƙace ki da shi, I'm telling you, wata ran za mu fita cin abinci tare." Yana kaiwa nan ya kashe mata ido. Shan sai washe haƙura take nan ta fito da kayayyakin da ya siya mata. Ta fice gidan ubanta da shi. Shi ko Dan Moha yana shigewa site nasa ya cire kayan jikinsa ya sa cikin washing machine, ya faɗa toilet. Ya ta watsa ruwa, sannan ya fito yana shinshina jikinsa ko yana warin turaren Shams har yanzu. Can bayan la'asar a ranar 4:30 ɗin nan Dan Moha ya shirya tsaf cikin shirinsa na kullum, ya ɗau motar sai ya fita, bai tsaya ko ina ba sai wata eatery inda ya siya wa Hidaya abinci mai rai da lafiya. Ina isa gidan ya buɗe gate ya fakin motarsa kusa da nata. Kofar ɗakin ta ya buɗe ya same ta zaune sai raba ido take da gani ta sha kuka. Ya ƙaraso ya ije abincin kan side drawer. Sannan ya ciro hanki aljihunsa ya soma goge mata hawayen fuskar ta. Bata ce masa komi ba, kuma bata gwada kwatar kanta ba. Yana gama ya je ya ɗau plate da spoon sannan da cold bottle water ya ijiye. Ya buɗe abincin ya yi serving nata, sannan ya kwance mata hannun da kafan tare da faɗin, "Go and wash up a wasar, ka zo ki ci abinci." Ta yi banza da shi. Dan Moha ce, "Please my baby, ba na son ki yi starving, ka abinci ki ci." Still bata ce masa komai ba. Dama na zo ne mu tafi gida. Nan ne da ta miƙe ta nufi toilet, ta samu ne brush ta yi brushing, ta wanke fuskar ta tare da ɗauro alwala. Tana fitowa ta ɗau hijabinta akan rug na ɗakin ta yi sallar ta azahar da la'asar duka ta idar ta tofa addu'o'in ta. Dan Muha ya tsaya kallon ta kamar cibi. Garin bata da niyyar tashi daga inda ta yi sallan yasa ya ɗauko mata abincin ya kawo mata gabanta tare da faɗin, "Eat please, ko kina son in baki?" Harara ta watsa masa sannan ta daga plate ɗin ta fara cin abincinta a hankali kamar yadda ta saba. Ba abin da Dan Moha ke tuna illa time da Hidaya ke primary 3, yadda take cin abincinta bai canza ba. Shi kaɗai yake murmushi wa kansa a haka har ta gama ci yayi excusing kansa. Yana fita ya nufi wani ɗaki kira Shams tare da gaya mata ta kira Hidaya bayan minti 5 from now. Munafakar ta ce, "An gama." Dan Moha bai dawo ɗakin ba, instead sai ya zagaya ta window daga waje yana kallon ta ɓoye. 5 minutes ɗin nan na cika Shams ta kira Hidaya. Hidaya na zaune ta soma jin ƙarar wayar ta from nahiya, ta zabura ta fara searching. Can ta jiyo ƙaran cikin wata durowa, ta ƙarasa ta buɗe ta ɗaga wayar. "Hello Shams." Shams ta ce, "Hidaya, lafiya ko? Ina ta jiran gidan ɗazu baki zo ba." Hidaya ta rasa na faɗi, shin ta gaya wa Shams Dan Moha yake kidnapping nata ne ko kuma kar ta faɗa mata, don bata san me yasa ba har yau ta kasa trusting Shams. Ji take kamar Shams betrayer ce, za ta iya cin amananta, sai sa tun farko bata gaya mata me take nema ba a gidan su Dan Moha. Shams ce ta katse mata tunanin tare da faɗin, "Hello Hidaya, kina jina?" Hidaya ta ce, "Oh sorry, I was carried away by something. Eh wallahi kin ji ni shiru, harkokin ne suka min yawa."
Shams ta ce, "Ayya, to gobe fa zaki shigo course?" Gobe ma duk za su fita. Hidaya ta ce, "A zan dan daga kafa kwana 2." Shams ta ce, "To ina dai lafiya?" Hidaya ta ce, "I lafiya kai, kar mai gadi ya fara suspecting ɗina ne." Shams ta ce, "Ayya, to ai sai ki gaya min abin da kike nema in nema miki, tunda we are working as a team." Hidaya ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Kar ki damu. Aikin min mai yawan wannan ni zan nema da kaina. I don't wanna be a burden. Thank you so much." Tana jin karar ƙofa ta ce da Shan, "Sai na kira ki." Ta kasa wayar ta ije inda ta ɗauka. Ta dawo ta zauna a ƙasa inda ya baro ta. Dan Muha ya gyaran murya ta juya ba tare da ta ce masa komai ba. Dan Muha ya ce, "So are you ready to tell me now me ke kawo ke gidanmu?" Hidaya ta ce, "Wai ni kam dan Muha, me kake so in faɗa maka ne? I will tell you times without number. Gun Shamsiya nake zuwa. In har ka ganni a gidanku, in the face ne yake sa duk sanda zan je gidanku ba ku gida. If not, we call have mates. So please, dan Allah ka kai ni gida." Dan Muha ya murmushi sannan ya ce, "Still not ready. Ni zan tafi gida, ga abincin ki a can in case you get hungry again of sweet spoon din." Ya je ya ɗauko karta gwada balla wani abu da shi har ta samu ta gudu. Ya kuma ɗauko wayar ta ya ce da ita, "Sai da safe, my baby." Sannan ya fice ya sa lock daga waje. Kuka Hidaya ta fashe da shi. Gidan sai Hidaya hankalin Momi in yayi dubu to ya tashi. Yanzu ko ta yi trying nan ban Hidayan bai shiga, wai switch off, ta rasa ina za ta sa kanta. Kai ba ita kaɗai ba, har Daddy da Nani da su Malam Musa da Iri. To ina Hidaya za ta shiga haka? Har bayan isha'i Momi na jiran dawowan Hidaya, amma ko inuwar ta babu. To talk more up. Ita kanta Hidayan kuka Momi ta fara yi, Nani na bata haƙuri. Alhaji Lawan Momi ta kira ta sanar da shi abin da yake faruwa. Salati ya sannan ya tambayi Momi ko tana da idea inda Hidayan ta je. Momi ta ce a'a, amma dai kullum in za ta fice ce man take za ta gidan friends ɗinta. Alhaji Lawan ya ce, "To ko kin san wace kawar tata?" Mami ta ce, "Gaskiya a'a, amma dai ina kamar Zainab ce." Alhaji Lawan ya ce, "To ki kwantar da hankalinki, Allah kai mu gobe insha Allah Hidaya na nan." Sam waya sai kar ki damu, ki gaishe da dan uwana, sai an jima. Ya katsa wayar. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta.